Me yasa ƙarshen 'yan fim baya kyau? Tinubu ya fara juyawa Rarara baya. Tanimu Akawu ya ba wa mutane tausayi. A halin yanzu fa cakwakiya ta ɓarke bayan da aka ce 'yan fim fa ƙarshen su baya yin kyau, ganin yadda bala'i da masifa take ta hawa musu. A satin da ya gabata dai an ji an kusan hallaka mai sana'a, wanda hakan ne ya jawo cece kuce, inda a cikin wannan sati kuma Tanimu Akawu ne kaɗai ke trending, inda mutane suke ta magana kan cewa ya ba su tausayi. To lallai dai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To daga bisani kuma an fara cece kuce, inda aka ce Rarara fa ya fara juyawa, ko kuma mu ce Tinubu ya fara juyawa Rarara baya, ganin yadda aka ji Rarara na ta ɓaɓatu a social media, ganin yadda yake jin haushi kan waɗanda ba su yi Tinubu ba kuma an ɗauko su ana ba su mukamai, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. A halin yanzu aka ɗauko wannan faifan bidiyon. To a halin yanzu fa rikicin fa ya fi haka. To ma sauraro, ku karkaɗa kunnenku ku sha suburbuɗan labarai.
Ya ce kaga bidiyo da ke ta yawo a social media akan Alhaji Tanimu Akawu? Na ce wallahi na gani. Ya ce to kai maza ka kira ni, dan uwanmu ne wadda duk abin da ya shafe shi yanzu ya shafe mu, kuma duk wani abu da ya shafi harkar asibitin ka ya ce in faɗa maka ba shi da buƙatar duk abin da ake da buƙata a sanar da shi, a sanar da ni kai tsaye zan sanar da shi, a tabbatar da an zo an yi duk abin da ya dace. Ya ce yanzu kai da duk abin da kake da buƙata na asibiti namu ne, tunda muka ce mu zo mu yi tafiya waje ɗaya don mu rufa kanmu asiri, to wannan shine rufin asiri. Mu zo in ɗan uwanmu bai da lafiya mu nuna bai shi da lafiya, mu ma mu ji a jiki.
To alhamdulillahi, mu wannan dalili shi yasa muka ce mun yarda, mun amince da goyon bayan mu da sa hannunmu a Tanimu Akawu ya shiga Triple R. Yau kun ga amfanin yarje masa da al'umma suka yi. Ga Tanimu Akawu magashiyan babu lafiya a asibiti. Wannan ƙungiya ta Triple R ƙarƙashin jagorancin Dauda Kahutu Rarara suka tura suka ce a je a duba Tanimu Akawu, sun ɗauki nauyin jinyarsa, ba su buƙatar a karɓi naira daga hannun kowa. To mu dama wannan ita ce dalili da yasa al'umma suka ce sun yarje wa Tanimu Akawu ya shiga Triple R. Billahi allazi la ilaha illahu, in ba haka ba, idan yunwa za ta kashe shi, in ciwo zai jikkata shi ya kashe shi, a dai yan fim ɗin da na sani na Jos, wala babu mai iya taimaka masa da 1000. Ka san a duk duniya ban ga inda yan fim ba su da haɗin kai kuma ba sa ci gaba ba irin na Jos. Kowa na jin haushin kowa, kowa na hasada da kowa, ga talauci, ga gulma, ga munafurci, ga hasada wa juna. Wallahi tallahi, a ga su Baba Uzu, kafin bawan Allah na ya mutu, fitowa aka yi ana cewa a taimaka masa. Kuna da yan fim ɗin da wasu ma sun bar Jos ɗin sun je Kanan sun yi suna, amma ba su da amfanin da suke muku. Su ba ɗaga wani suke ba, su ba tallafa ma wanda suka bari suke ba, su ba jin babu komai. Allah wadan yan fim irin namu. Wato Baba Tanimu Akawu, muna maka addu'a, Allah Ubangiji ya baka lafiya, Allah ya sa wannan ciwon kafara ne. Masu cewa talauci ne ke damun baba, yanzu kun gane wa idan ku, baba lafiyar salau, kawai zazzaɓi ne, a rashin lafiya ne, kamar yadda aka ce ciwon siga ne idan ban yi kuskuren fahimta ba. Kuma shi ciwo Allah ne yake ɗora wa bawansa ya sauke masa lokacin da yake so. Allah ya baka lafiya. Kuma wannan abu da Triple R suka maka, dole mu fito mu yaba musu, saboda mun iya cewa an yi kuskure, to duk inda aka yi daidai dole mu yaba don mu ƙara ƙarfin gwiwa a ci gaba da abin da ake. In dai wannan ita ce ƙungiyar, to gaskiya a wannan ɓangare kuna abin da ya kamata, kuma ku ci gaba da tallafawa naku. Kar ku bari asirin su ya dinga tonuwa, ana fitowa ana ku tallafa musu ga akan a taimakawa mara lafiyan nan dan fim kaza, zubarwa kanku mutunci kuke. Wannan hanya da kuka ɗauko ita ce hanya. Muna tare da wannan kuduri, muna tare da wannan taimako, a ci gaba da yi.
Abin da ba zan haƙura ba hadda wannan abun. In dai ni ba za a ban mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati, a cire su. Idan an cire su hankali na zai kwanta. In ba haka ba yanzu azzan nai kwanan nan, me aka ce a hanya Abuja? Me aka ce? Abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai me aka ce, sai dai a kawo miliyan 10 10, sai dai ga me aka ce wajen miliyan 200 ta tare a gidana da buhunan shinkafa. Su kuma yan gidan suna ta kuka, ga yaya ana cewa ai Rarara ya tafi, Rarara ya mana ƙoƙari. Ka gani haka zan tafi kenan. To wannan tsari ba zan yi haƙuri irin wancan ba, kuma ina jiran duk wani wanda zai iya martani ko kuma dan gigin na shiga gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun wani. Duk duniya zagin mahaukaci, in ban da Tinubu ba wanda ya kai ni ba da gudunmawa. Sabiqu awwaluna, ina bayan liman. Ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ni zai samu. Liman na waigowa, in zai waigo, in dai me aka ce, in dai bai samu kashin ba ko ribado, in ba a samu Ganduje ba, to ni ne a gurin sai amin.
Jama'a, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. A jama'a, kun ga waɗannan mutane, waɗannan da 'yan Triple R ɗin nan da suka zo gaishe da Tanimu Akawu a Jos. Kusan kaso 99 su daga cikinsu ba wanda ban yi mu'amala da shi ba, kuma na san halin kowa, kuma ina mai tabbatar muku da cewa mutanen nan mutanen kirki ne, amma a da, a baya, wallahi a cikinsu suna da ilimin addini, suna da ilimin boko sosai fa, masu ilimi ne fa, amma na rasa ya aka yi suka yadda suka bari kuɗi ya rufe musu ido har da Rarara ya canza musu tunaninsu. Kun san me yasa ne wannan magana? Wallahi tallahi na rantse da Allah, mutanen nan da a ce za su yi amfani da iliminsu, wallahi ba za su yi wannan taro su kusan mutum 30 su tashi daga Kano su zo Jos kawai don su nuna duniya cewa sun ɗau naira miliyan 1 sun ba wa Tanimu Akawu ba. Wannan miliyan 1 da kuka ba wa Tanimu Akawu, wallahi ba soyayya ba ce, ba ƙaunarsa kuke ba, hasali ma ku maƙiyansa ne. Amma fa sai Tanimu Akawun yana da tunani tukunna. Duk mai hankali zai gane cewa ba ƙaunar Tanimu Akawu kuke yi ba. Dalili na anan shine, yanzu kun fito kun baza a duniya, kun zo kun same shi a asibiti, kun nuna wa duniya ga halin da Tanimu Akawu yake ciki. A tunanina za ku ɗau naira miliyan 10 ko fiye da haka ku bashi, tunda wannan ƙungiya dai ƙungiya ce mai ƙarfi, ƙungiya ce wacce take da kuɗaɗe da dama a asusunta, wanda kun rasa maya za ku yi da wannan kuɗi. To shikenan, in ko haka ne, wannan tsoho me yasa ba za ku taimake shi ba? Naira miliyan 1, wallahi tallahi na rantse da Allah, Tanimu Akawu, da a ce miliyan 1 za su baka, wallahi da baka shiga ƙungiyar ba. Saboda ina mai tabbatar ma da cewa kamar yadda kake dan Jos, kaga Danfo, wallahi Danfo ɗin nan, Danfo dai dan comedy nan, ko shi ya sa ka a gaba ya ma bidiyo, wallahi na rantse da Allah ina da tabbacin cewa sai ka samu kuɗaɗen da kaga ɓangaren lafiyarka, ɓangaren familinka, ƴaƴanka, damuwarka, wallahi tallahi sai ka samu gudunmawar da na rantse da Allah sai an cire ka a cikin damuwar da kake ciki. Amma sun zo sun ɗauki miliyan 1 sun baka, sun yi maka bidiyo, sun tozarta ka, sun nuna wa duniya miliyan 1. Na rantse billahi lazi ko ni zan iya baka naira miliyan 1 wallahi. Sannan kuma jama'a, mu faɗa wa kawunan mu gaskiya, idan har suna ƙaunar Tanimu Akawu da gaske, kun ga sun tashi motoci sun fi 10 suka zo daga Jos, daga Kano suka zo Jos. Shin wannan expenses ɗin, mai da suka zuba a motocin nan suka zo Jos, go and come, abincin da suka ci daga Kano zuwa Jos, go and come, accommodation ɗinsu, masaukin baƙi, masaukin da suka kama hotel, ba za su kama hotel mai arha ba, ku kun sani, 'yan ƙarya ne. Go and come da suka zo daga Kano suka zo Jos suka koma, wala Allah kwana 2, kwana 3, Allah ne masani. Zirga-zirgan da suka yi a wannan tsakanin, kun san cewa za su kashe kuɗi sama da miliyan 10? Suna da yawa fa. Yanzu wannan kuɗin da suka kashe go and come, sharholiyan da suka yi, idan ƙaunar Tanimu Akawu suke tsakani da Allah, ba za su ɗauki kuɗin nan su ɗauki mutum, su wakilci mutum ɗaya, su wakilta mutum ɗaya ya tashi ya zo ya ɗauki wannan kuɗaɗen, in miliyan 15 ce, in miliyan 20 ce, ya ɗauka ya bawa Tanimu Akawu ba? In ya so su yi bidiyon, bai fi musu daraja ba? Yanzu idan suka ɗauki wannan zirga-zirgan, kuɗin hotel, kuɗin abinci, kuɗin mai a mota, kuɗin waye, kuɗin da za su bar wa iyalansa a gida, su ɗauka su tattara su ba wa mutum ɗaya ya hau motarsa, ya zuba mai, ya yi full tank, ya zo Jos, mun yarda ya yi wa Tanimu Akawun bidiyo, saboda su ba za su iya ma kyautan naira 500 ba in ba su ma bidiyo ba. Tunda ya faru da ni, Aisha Humaira ta kira ni ta ce Rarara muna tare da shi, akwai wata mata a Hausare a Maiduguri, da Allah ka je ka duba, za mu taimake ta, kaza kaza kaza. Sai na rasa me dalilin da yasa suka ki taimakawa matar nan, tunda su suka bani number ta. Kun ga sun santa kenan, ma'ana suna da access da za su yi direct da ita in suna tunanin ni macuci ne. Amma suka ki taimakawa wannan matar. Ashe wai bidiyo ne da ban yi wa matar ba. Ni kuma Allah sarki, a lokacin ni duk tunanina dan Allah suke yi, to ne me sai an yi bidiyo? Ashe mutanen nan su ba Allah ne a gaban su ba. To yanzu ne na gane cewa ashe wannan abin da suka min na baya ga dalili. Yanzu ga gashi kuna gani, sun zo sun bashi miliyan 1 shegiya akan a madadin su ɗauki wannan kuɗaɗen da suka kashe miliyan 15, 20, Zirga-zirgan go a come from Kano to Jos, su ɗauka su ɗauki kuɗin su bashi in suna ƙaunarsa, amma ba su yi ba, sun ɗau miliyan 1. Na rantse da Allah, miliyan 1 nan ba abin da zai mana in je rashin lafiyan nan tashi ta gaske ce. To wannan fa ita ce. Yanzu wannan shi zai sa mu gane cewa Rarara mutumin kirki ne ko kuma Aisha Humaira mutuniyar kirki ce. Allah ya sa mu dace.